Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na gabatar da bidiyo yadda ake neman confirmation da trend line. So ina so in ƙara ne saboda abin ya ƙara fitowa yanda ya dace. So amma na yi bidiyon, sai da na gama shi ba mic, sauti bai fito ba. To wallahi ba zan iya ƙara yin shi irin mai tsawo haka ba. Amma dai zan ƙara yi mana recap na wannan trade ɗin da kuma shi wannan trade ɗin da muke jira wannan trade ɗin in sha Allah. Kamar yadda na yi bayani last cewa shi trend line yana zama ne kawai as confirmation. Da za ka samu entry ɗinka a 4 hour, to still a 4 hour ɗin za ka yi amfani da trend line ɗin. Ba wai za ka koma lower time frame ba ne kamar ƙila 1 hour ko 15 minutes ko 5 minutes ko 1 minute ka yi amfani da trend line. A'a, a dai 4 hour ɗin da ka samu entry ɗinka, a nan za ka yi amfani da confirmation ɗinka na trend line. So kuma gaskiya is very powerful. So za mu iya yin amfani da shi. So gabanin mu je ga confirmation, dole na ɗan yi bayani yanda na samu waƴannan trades, wannan trades ɗin in sha Allah. Na farko dai, na duba trend ɗinmu ne tun daga nan. Saboda ko da na zo na fitar da wannan trade ɗin muna kamar nan haka. Yauwa, muna kamar nan. Iya nan ɗin, iya nan da kuke gani nan muke. So babu duka wancan. So amma dai ba laifi. So da na zo 4 hours sai na ga cewa eh, muna uptrend ne. Idan kuka duba kasuwa tana ta making higher high ne. Yauwa. So kaga a 4 hour muna uptrend. So amma duk da haka zan je one day in gani. Shi ma kaga a one day muna uptrend ne. Tun daga nan kasuwa tana making lower low sai ta dawo tayi breaking wannan, aka samu breakout a wannan higher high ɗin. Haka wannan ma aka samu breakout. Saboda haka yanzu dai na tabbatar da cewa ba daily bias ɗinmu bullish ne. Haka kuma 4 hour ɗinmu bullish ne. Saboda haka zan fitar da structure na a nan. So da na zo nan daidai kasuwa daidai lokacin tana iya nan ne haka. Babu wannan, yauwa. So sai na yi amfani da entry model ɗinmu na RKL, Range Key Level Liquidity. Da na duba nan cewa kasuwa nan tana ba mu higher high, sai nan ta zo ta yi consolidation kaɗan sai ta ba mu lower low. Idan kuka duba wannan high ɗin, ina low ɗin shi? Wannan shine low ɗin shi. Saboda haka kaga ta yi an samu change of character kenan. So bayan ta ba mu lower low wanda yake nuna an samu change of character, amma still kuma me ya faru? Bayan ta ba mu wannan haka, still kuma sai ta zo ta yi haka, sai ta sake aka sake samun me change of character. To dama shi muke nema a range. Dama menene range ɗinmu? Dama range shine kasuwa ta baka B level sai ta zo ta yi breaking ɗinsa. Bayan ta yi breaking ɗinsa sai ta sake breaking A level. To wannan shine range ɗinka. So kun ga a nan ma mun sami wannan range ɗin ko? Eh, bari in cire duka komai saboda bayani ya fito. So idan kuka duba a nan mun samu range ɗinmu. Kasuwa ta ba mu break of structure a ƙasa wanda shine sell side liquidity ɗinmu. Kuma wannan break of structure ɗin da ta ba mu wani entry ne again ta je ta yi triggering. Domin nan akwai me? A nan akwai me? Akwai break of structure idan kuka duba. To kuma nan shine key level ɗinmu. To ta zo ta shiga ta yi triggering wannan trade ne. Saboda haka duk wanda ya shiga daga nan na san zai targeting nan inda in bashi da dogon buri. Daga nan zuwa nan kaga ya fita. So amma ni ban yi catching wannan trade ɗin ba. Ban yi catching wannan trade ba gaskiya saboda baya cikin model ɗina. Bana amfani da wannan entry model ɗin. Eh. Inda kamar ace na shiga ne maybe daga within area nan, to sai na yi missing entry ko kuma ina so in sake entry, to shine zan iya shiga ta nan ta wannan. Amma dai baya cikin model ɗina, saboda haka ina kallon shi amma ban shiga ba. So saboda haka mun samu break of structure a nan, sannan kuma sai muka zo muka samu break of structure a sama, breakout. Mun samu breakout a sama. So.
So yanzu me za mu yi? Kamar yadda muka sani a wannan model ɗin namu, za mu koma one day tunda 4 hour ne. Ina fresh level ɗin mu a one day? Shine nan. Kada ku manta, ko da na yi wannan babu wannan candle ɗin, babu wannan candle ɗin. Ko ba haka ba? Saboda haka wannan shine fresh level ɗinmu wanda ke kuma a below 50% na fib ɗinmu. Idan ka ɗora fib ɗinka a nan, idan ka ɗora fib ɗinka daidai a nan, ka ga wannan shine below 50%. Ba za mu yi amfani da wannan RBS ba saboda yana above 50%. So shi yasa ba mu yi amfani da shi ba. So saboda haka yanzu mun yi marking key level ɗinmu a daily. Me za mu yi? Sai mu koma 4 hours, sai mu yi refining ɗinsa. Idan muka koma 4 hours, sai mu nemi fresh key level wanda yake immediately below na 4 hour na daily kai. Shine wannan. Shine wannan OCL ɗin. To nan entry ɗinmu zai kasance. To amma kuma idan muna so mu samu confirmation na wannan entry ɗin, me za mu yi? Sai mu duba mu gani shin muna da V levels guda biyu waɗanda idan muka ja trend line ɗinmu zai zama ya haɗe da wannan. Bari in ba da misali abin da nake nufi. Ya zama muna da V level ɗaya. Kun gane jama'a? Sannan muna da V level biyu. Mun gane ko? To sai ya zama idan muka ɗora candle abun nan ɗinmu, me ake kiran shi? Trend line ɗinmu a haka, sorry. Daidai haka. To yanzu me muke so? So muke yi wannan trend line ɗin ya zama ya yi daidai da key level ɗinmu a nan. Mun gane ko? Sai ya zama ina ne entry ɗinmu? Sai ya zama entry ɗinmu yana nan. So abin da muke nema kenan. Saboda haka bari mu gani. Bari mu koma line chart mu gani muna da wannan V levels ɗin guda biyu. Idan ka duba muna da ɗaya, ga kuma na biyu nan, ga na biyu. Kun ga ɗaya, biyu. Yauwa, saboda haka bari mu duba mu gani ya yi daidai da abun nan namu, me ake cewa, ya yi daidai da entry ɗinmu. Yauwa, idan kuka duba cip cip ya yi daidai da entry ɗinmu. Ga V level ɗinmu, ga entry ɗinmu, sannan kuma ga trend line ɗinmu. Wannan shi ya bamu confirmation. Za mu ce yau to mun samu confirmation. Yanzu me za mu yi? Kawai za mu yi placing limit order ɗinmu a daidai nan gurin. Yauwa. Stop loss ɗinmu a irin wannan yanayi zai zama 20 pips. Is depend, ya danganta daga irin risk management ɗin da kake yi. So ina ne first TP ɗinmu? First TP ɗinmu za ka iya barin first TP ɗinka ya zama shine wannan high ɗin. Ya zama shine first TP ɗinka. Mun gane ko? Ko kuma ka nemi daily fresh level. Kaga a nan muna da fresh level a nan. Fresh level ne QM. Sannan muna da wani fresh level a nan. Mun gani ko? Sannan muna da wani fresh level a nan. So wannan su ne za mu yi targeting idan har wannan high ɗin price ya yi breaking wannan high ɗin. Idan price ya yi breaking wannan high ɗin, zai zama shine first TP ɗinmu. Second TP ɗinmu za mu yi targeting wannan. Third za mu yi targeting wannan. Sai last za mu yi targeting wannan wanda shine target ɗina. Kun gane ko jama'a? Saboda haka ko dai ka buɗe position guda uku, ka ga ka rufe ɗaya a nan, ka rufe na biyu a nan, sai ka rufe na uku a nan. Ko kuma ka buɗe guda kana taking partial profit, ko kuma ya zama kana trailing abun nan stop. Ma'ana kana moving stop loss ɗinka. Duk lokacin da aka samu break of structure sai ka yi moving stop loss ɗinka. So wannan ke nan jama'a. Sannan kuma akwai wani nau'i na trend line wanda za ka yi connecting QM da kuma wani V level. Yanzu bari mu koma nan ka gani. Kun ga nan muna da QM, wannan QM ne. Sannan ga shi muna da wannan V level. To bari mu yi connecting ɗinsu.
Sorry. Yauwa, bari muyi connecting ɗinsu. To, kun ga mun yi me? Mun yi connecting ɗinsu ko? To yanzu me za mu yi? Sai mu koma mu gani muna da key level a wurin. Bari mu koma daily. Saboda continuation yanzu muke nema. Continuation entry ne muke nema. Sai mu ce to, eh, muna da SBR, RBS a nan. Saboda haka a nan shine continuation ɗinmu. To idan muka dawo 4 hour, me za mu yi? Sai muyi refining ɗinsa a 4 hour. Kun ga a nan ba fresh ba ne. Saboda haka ina fresh key level yake wanda yake immediate wannan shine wannan. To sai mu goge na daily. To sai muyi amfani da wannan. Kun ga shi ma wannan me ya faru? An samu nan sun zo sun haɗu ko? To kawai yanzu za mu yi placing me? Za mu yi placing order mu ne a daidai nan gurin. A daidai nan za mu yi placing order. Sai muyi targeting same abun nan. Stop loss ɗinmu kuma sai mu bar shi 20 pips. Yauwa. So haka muke amfani da wato trend line. Kaga kenan yanzu na ba da nau'i guda biyu. Ko dai ka haɗa V level, V level guda biyu ko kuma ka haɗa QM da V level. Don ka ga wannan QM ne sai ga V level. Ba za ka damu da waƴannan ba. Yauwa. So wannan shine. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Kada ku manta ku yi joining Telegram ɗina yana a cikin description. Telegram channel ɗina. Nakan gabatar da live classes in sha Allah. Ranar Monday da safe ƙarfe 7 zuwa 8 muna gabatar da live class. Assalamualaikum.